الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأبرار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Alhamis, daren Juma'a, 25 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 4 da watan 4 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi mu na 25 a jerin darussan wannan wata mai tarin alkhairi da albarka na Ramadan, kuma shine darasi na ƙarshe na wannan shekara idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara. A jiya mun kwana a aya ta 73 a cikin wannan sura mai tarin alkhairi, Suratu Zukhruf, wanda wannan shine darasi na takwas a cikin wannan sura. Da haka yau za mu tashi kan aya ta 74, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Allah ya ce: Innal mujrimina fi azabi jahannama khalidun. Tabbas waɗanda suka yi laifi, suka yi zalunci a gidan duniya ta hanyar kafircewa abin da Allah ya aiko manzanni da shi da kuma ƙaryata annabawan da Allah ya aiko zuwa gare su. Allah ya ce fi azabi jahannam, idan aka tashi alkiyama ba za su wanye a ko'ina ba sai cikin azaba ta jahannama, Allah ya kare mu. Allah ya ce khaliduna, suna masu tabbatuwa a cikin wannan azabar, ba yadda za a yi su fita saboda babu su da imani a nan duniya, kuma ba su bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ba. Sai Allah ya ce,
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Allah ya ce la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Ubangiji ke cewa la yufattaru anhum, ba za a sauƙaƙa musu ba na wannan azabar da za a yi musu a cikin jahannama. Allah ce wa hum fihi mublisun, sannan kuma suna masu yanke ƙauna daga rahamar Allah, ba su ba rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce,
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Allah ce wa ma zalamnahum, musu Allah ba mu zalunce su ba da muka sanya su a cikin wutar jahannama, saboda aikin da suka aikata ne ya cancanci wannan azabar da wannan uqubar. Allah ce walakin kanu humuz zalimuna, sai dai su wa'annan 'yan wutan su ne azalimai, saboda ba su yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ba, sun ƙaryata manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, sun aiwatar da abin da ransu yake so a gidan duniya. Sai Allah ce watan ba mu zalunce su ba, adalci muka yi musu, saboda cancantar aikin da suka aiwatar nan ne ya dace da su wutar jahannama. Allah ya kare mu. To bayan an sa su cikin wutar jahannama, ana ta jibga musu kashi, ana musu azaba, azabar ta kai azaba, hankalinsu ya tashi. Sai Allah ya ce wa nadau ya maliku.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون.
Allah ya ce wa nadau ya maliku, za su dinga kira su wa'annan 'yan wuta, sai su kira mala'ikan da Allah wage ƙilta a kan ya dinga tsaron jahannama, wanda shine mala'ika da ake kira Maliku. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan, na daga cikin mala'iku masu girma wanda Allah ya fifita su, wanda an kawo zancensu. To shi wannan mala'ikar Maliku yana ciki. Mai fakon aljanna shine Ridwan, shugabansu gaba ɗaya mala'ika Jibril. To wanda ke kula da jahannama sunan shi Malik. Sai ce ya Maliku, ya kai mala'ika Malik, liyaqdi alaina rabbuka, alfarma ɗai muke nema, kawa Allah ka je wajen Ubangijinka ka ce mu abin da muke so a yi muna shine kawai a kashe mu, mu huta da wannan azabar da ake muna. Jama'a mun fahimta? Tsananin azabar tasu ta kai azaba, hankalin ana ta ƙuna su, ana yi musu azaba dare da rana, hankalin ya tashi. To shine sai ce ya Maliku, ya kai mala'ika wanda ke kula da jahannama, khazinu jahannam, suka ce da shi liyaqdi alaina rabbuka, alfarma ɗai muke nema, abu guda muke buƙata gare ka, ka samu Ubangijinka ka ce ya kashe mu baki ɗaya, ya zamanto babu wata sauran rayuwa da za a yi muna azaba. Qala innakum makithun, sai ya ce da su, shi wannan mala'ika ya ce innakum makithuna, tabbas ku fa 'yan wutan nan makithuna, kuna masu tabbatuwa a cikin wutar jahannama, ba yadda za a yi a waye gari kun fita. Allah ya kare mu. Rayuwa ba ta yi daɗi ba a ce mutum ka share shekara 60, 50, 45, 40, 35, ka je alƙiyama kuma Allah ya tura ka jahannam, ba ka wa kanka adalci ba. Domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai da ya sanya maka annabin da yake bambanta maka al'amurra, ya nuna maka abu mai kyau, abu kaza in kai yana kai ka zuwa ga aljanna, abu kaza in ka aiwatar yana kai ka zuwa ga wuta. Allah ya tsara wa hadainahu najadaini, Allah ya tsara hanyoyi, an shiryar da kai hanyar za ta kai ka zuwa ga aljanna. Allah ya samu wanye lafiya. Jama'a, huta ba daɗi. Ka ji irin mummunar amsa da ake basu. Kuma me yasa suka ce ya Malikul yaqdi alaina rabbuk? Suka ce yaqdi alaina rabbuka, saboda su sun tabbatar da ba su yi da'a wa Allah ba, in ji malamai. Shi ya sanya ba su danganta suka ce yaqdi alaina rabbuna ba, a'a, suka ce yaqdi alaina rabbuka, je gun Ubangijinka ka nemi alfarma, ɗai muke so shine a kashe mu. To kuma kada mu manta, shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce idan aka yi da hisabi, aka yi wa mutanen tafiya aljanna bebekin zuwa aljanna, Allah ka sanya mu a ciki. ‘Yan wuta an karkada su, an kore su zuwa wuta, Allah ya tsare mu da su. To sai Allah ya sa mala'ika ya kira, sai a ce ya ahalal janna, ya ku ‘yan aljanna. Allah ya sa za mu karɓi wannan kira. Sai mu juyo mu kalli mala'iku suna kira, sai su kira su ce ya ahalan nar, ya ‘yan wuta. Sai su juyo su kalli mala'iku, sai a zo da mutuwa kamar rago, kowa zai gane ta, wannan ita ce mutuwa. Sai Allah ya sa a tambaye duk halittun, wannan mice ce? Sai kowanne tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta ya bai wa Allah amsa, wannan ita ce mutuwa. Sai Allah ya sa mala'iku su ce to daga yanzu fa duk wanda ya shiga a inda ya shiga hayatun ne, babu mutuwa baya gare ta har abada. Ka shiga aljanna, ka shiga ne har abada, Ba abin da zai tada maka da hankali. Ka san nan gidan duniya duk abin da ka mallaka, wataran watan wata rana wannan abun ko ka ƙare ne ko ya ƙare, ko wannan abun a wayi gari ya surkuce maka, ko kuma a wayi gari kai ka tafi ka bar sa. Amma wallahi duk wanda aka danna aljanna ba yadda za a yi ya mutu, Allah ya samu wanye lafiya. Haka su ma 'yan wuta sun shiga, sun shiga, Allah ya kare mu, ba yadda za a yi a daga musu kafa ta azaba. Azabar ce dare da rana, kuma lillinka musu azabar Allah yake yi saboda abin da suka aiwatar. Kuma wallahi mu ji da kyau, babu wani ɗan wuta da zai shiga wuta a inin alkiyama face sai ya tabbatar wa kansa cewa tabbas Allah ya kai adali, Allah ya yi adalci, kansa wuta shine cancantar, shine daidai. Allah ce fa'tarafu bi dhanbihim, za su yi i'tirafi, su yarda cewa duk abin da Allah ya ce sun Allah ya ce sun yarda sun aiwatar, sun yarda sun aiwatar, ba sa da musu, ba sa da ja, sun yarda, kuma sun yarda cewa sun cancanci tafiya jahannama. Allah ya kare mu. A irin suratul mu'minun, idan suka yi suka ce a ubangijin kai haɓi dan sassauta muna, to sai Allah ya ce da su ikhsa'u fiha wala tukallimun, ku zamuna ku sun ku yadda kai a ciki, kada wanda ya sake magana. Ka dibi dan huta ma, maganar ma ba za a bashi damar maganar ma. Allah ce magana mai suna wai ta a sassauta musu azabar kada wanda ya ƙare yi. Amma 'yan aljanna suna can suna ba da labari, muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wa daniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wa yusqawna fiha min ka'sin kana mizajuha kafura, ka'san kana mizajuha zanjabila, kana mizajuha zan kada jin zanjabila ka san sai ta daɗi wallahi. Eh, da jin zanjabila ka san a ruwan akwai daɗi gare su. Allah ya kai mu. Sai Allah yake cewa innakum makithuna, kuna masu tabbatuwa a cikin ta, ba wanda za a fitar. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Allah ya ce laqad ji'nakum bil haqqi, haƙiƙan mun zo muku da gaskiya, mun zo muku da gaskiya. Annabawan da Allah ya aika sun zo da gaskiya. Ubangiji ya aiko annabawa da abin da yake gaskiya, kuma sun waddaha, su yi mutane bayani, suka ce abu kaza yana kai mutum zuwa ga aljanna. In kana son shiga aljanna, yi sallah, sada zumunta, ciyar da abinci, tashi cikin dare ka dinga bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka zamanto mai kyakkyawan ɗabi'a, ka raba ka duk abin da aka ce an ce an ce, ka zamanto safil qalb, zuciyarka ba kowa a ciki, ya zamanto kai da gurinka da manufarka a rayuwa shine rayuwa akan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ka gaskiyar da aka zo da ita kenan ko? To kuma akwai abin da musiba ne. Sata aka ce haramun, zina haramun, shan giya haramun, cin hanci da rashawa haramun, kallon ɗiyan mutane ba bisa ƙa'ida ba haramun. Duk wani abu da yake mummuna ne sai da Allah ya fayyace wa al'umma. Shi ya sanya Ubangiji ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama, in ka so, in ka ji kana iyawa, Allah ya ce ka imani. Domin a addini ba wanda ake tilasta ma, la ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Sai ce wallahu sami'un alimun. Duk abin da kuke aiwatarwa Ubangiji yana ji kuma ya san kun aiwatar. Ba wanda zai ɓoye wa Allah gaba a inin alkiyama, babu shi wallahi. To shine Allah ce laqad ji'nakum bil haqqi, haqiqan mun zo muku da gaskiya a gidan duniya, mun aiko mala'iku, annabawa sun karantar da ku, mala'iku sun zo wa annabawan da saƙo. Su annabawan ma kafin su faɗa sai da aka aiko mala'iku, mala'iku suka kawo annabawan, annabawan suka faɗa muku. Sai Allah ce walakinna aktharukum lil haqqi karihun, sai dai mafiya yawan ku game da gaskiya ba su ƙauna. Dan annabi Adam akwai taurin kai gare sa, bai cika yarda ya sallama ma Allah al'amuran shi ba a rayuwa. Mutane da dama suna da ƙin gaskiya. Ƙin gaskiya ya kawo, in ba don ƙin gaskiya ba, kai da aka ce maka ga abin da za ka yi a gidan duniya, ka raba kanka da son shawar duniyan nan domin kwanaki ne kaɗan ni ta yi ya za a yi a barta. Kuma wannan abin karatun ya faru fa da kowa.
In ba a taɓa mutuwa gidanku ba, makwatanku an yi. In ba a yi makwatanku ba, a garinku an taɓa yi. Yanzu da za a bai wa kowa takarda da biro, a ce kowannen mu nan ya rubuta abokanansa ko mutanen da ka sani yau babu su a ƙaidin duniyar na, wallahi suna da yawa. Malam Jabir, ba ka ba ne? Abokan mutanen da ka sani, wanda ka san su, ka san su, kun yi rayuwa, wasu kun yi mu'amala ta duniya da su, yau babu su duniyan nan, a baka kayye da bik a ce ka rubuta, wallahi wani aka bashi san fashi sai ya ƙare, saboda mutanen nasa yawa gare sa. To tambayar da za ka mata kai wa kanka, dan Allah wani abu suka yi wa Allah, Allah ya karɓe su? Babu. Lokacin da Allah ya hukunta musu a duniyan ne ya ƙare. Haka kai ma watan wata rana za a zo lokacin kai ƙare ka tafi. To wannan gaskiyar mutane ba suka yarda da ita ba, ta cewa in za a tafi fa za a tafi, kuma duk wanda ya tafi ba ka rabu da shi ne har abada. In kan kun haɗu da shi, wallahi sai dai kiyama. Akwai mutanen da in kaga kun rabu da su a duniyar, to haɗu ku sai dai an tada ku kiyama. An tashi kiyama, Allah zai haɗa kowa da kowa, e kowa kuma zai ga kowa, ba wanda zai ɓoye ma wani. E ƙaran ba za ka ganni zanganka, sai dai muna fatar muna ƙarƙashin shugaban tutar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Ka san abun a kiyama kiliki ce, kowanne mutum da kilikinsa. E kowace jama'a da nashi tawaga, akwai nashi jagorar. To jagoran masu imani shine shugaban halitta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To Allah ce laqad ji'inakum bil haqqi, musu Allah mun aiko muku da gaskiya, mun tura muku gaskiya, muka fayyace, sai dai walakinna aktharakum lil haqqi karihun, mafiya yawan ku ba sa biyar wannan gaskiyar, suna kyamar gaskiyar da manzanni suka zo da ita. Ba wani manzo da ya zo a duniya da yake da'awar abota masa. Duk annabin da Allah ya aiko, abin da yake kira shine ani abudullaha wajtanibu tagut, abota wa Allah. Babu wani annabi a duniya da ya zo ya ce wa jama'a ku bauta min, babu shi. Ko da kaga wasu mutane sun riƙe sa suna bauta masa, to bai cancanci bautar ba. Allah ne yake kira zuwa ga abota masa, kuma wallahi yana barranta da wa'annan mutanen. Sai Allah ya ce
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Allah ya ce am abramu amran fa inna mubrimun. Kamar ya ce ko shin ko sun shirya sun haƙa wani makirci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amnan mafi yayin malamai suna sanya ta bal, su ce ai bal abramu amran, sun shirya wani makirci, wani kaidi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wannan ayar ta sabka game da abu Jahal da suka yi reunion, suka zauna suka tattauna a darun na dawakinsu game da ya za a yi a kawo ƙarshen da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka tattara cewa ya kamata fa a kai ƙarshe, a karɓi rayuwarsa, domin wannan sura in makaci kafin a yi hijira ne. Suka tsara cewa suna buƙatar duk ƙabilun da ke cikin Maka, kowace ƙabila ta turo saurayin da yake ji da kansa, ga ƙarfi ga fawa, a zo da shi, saboda su zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi musu bugun, su masa bugi ɗaya wanda kowane mutum zai zo da tambarin jininsa cikin ƙabilarsa. In ka dawo ka ce ga jinin Muhammadu an kashe kesa. To shine sai Allah ya baiwa manzon Allah labari fa ga abin da suke shiryawa. Shine Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna shirya makirci, Allah yana bayar musu da nasu makircin, wallahu khairul makirin. To shine Allah ya ce am abramu amran, shin ko sun tsara wani shu'umci da kaidi da makirci wa manzon Allah? Sai Allah ce fa inna mubrimuna, musu Allah mu ne fiyayyu wa'anda muka iya tsara gadar zare wa ɗan Annabi Adam, kuma in muka tsara wallahi ba yadda za a yi ka kunci. Jama'a ko ba ka ba ne? Ba haka Allah ya wa Fir'auna ba? Aka shirya masa gadar zare, a rana ɗai Allah ya halakar da shi. Mutanen Annabi Nuhu a rana ɗai Allah ya halakar da su. Mutanen Annabi Lutu a rana ɗai Allah ya halakar da su. Mutanen Annabi Shu'aibu a rana ɗai. Kuma duk in ka tsaya ka lura Ka bibiyi tarihin, sai ga cewa tsarawa ne suke yi akan suna su ga ƙarshen annabin da Allah ya aiko musu. To sai Allah ya shirya nashi makircin, sai Allah ya mayar musu da makircin da ya fi nasu, sai a darkake su baki ɗaya. To shi Allah ce fa inna mubrimuna, musu Allah mu ne mafi girma wajen tsara abin da yake kaidi, mu tsara gadar zarewa wanda muka ga dama, kuma idan muka haƙa ta, Allah ya ce wallahi yayi kaɗan ya kuskure ya ce ba zai faɗa ba. In Allah ya azama mutum gadar, to sai ya faɗa. Kaga wannan ana ƙara baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ƙara kwantar masa da hankali cewa Ubangiji subhanahu wataala ya wadatar maka. Ba haka Allah ya ce masa ba, fasa yakfikahumullah, Allah ya isar maka su. A wani wani ke cewa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ya ce wa makaru, su kafirnai arnawa suka je suka tsara makirci wa annabin Allah da addinin da Allah ya aiko manzansa da shi. Sai Allah ce wa makarna makaran, a gefe da duk abin da suke, Allah ya ce muna ganin su, sai muka tsara wa makarna makaran, sai muka tsara namu makirci, muka tsara musu gadar zaren. Sai Allah ce wa hum la yash'urun, ba sa da sani, ba sa da sani akan namu plankin. Allah ce sun yi kaɗan su iya takawa, balantana su je su gano tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ke cewa am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum, shin ko suna tsammani cewa musu Allah subhanahu wa ta'ala la nasma'u sirrahum, ba ma jin abin da suke tattaunawa da shi, abin da suke ɓoyewa? Ubangiji subhanahu take cewa shin suna tsammanin cewa la nasma'u sirrahum, ba ma jin duk abin da suke tattaunawa akai? Duk abin da za ku zauna, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum. Allah ya ce ba wasu mutum guda biyu da za su keɓance suna tattaunawa ba ce Ubangiji shine na ukunsu. Duk maganar da za ka yi, Ubangiji yana jinka. Duk abin da za ka faɗa, ku biyu ne kai ko kaɗai ne, ka zauna cikin ɗaki kana rubuta ƙarya da gaskiya wa ɗiyar mutane, Allah ya ce musu Allah mu ne na ukunku. E, ka tura ta turo maka, Allah ya san abin da aka rubuta. Wannan ai sirri ne ko? E, Allah ya sani, ba ruwan wata yar, Allah shi ya sani. Allah ya ce in ku uku ne kuma kuka zauna kuna tattaunawa, ana plan da yadda za a yi wasu makirci, Allah ya ce muna gani. To inda abun baya da kyawu sai ya zamanto ana kulla makirci wa mutumin da yake mutum ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ne mai imani, Allah ya yabe sa. To idan kuka ce za ku taɓa bayin Allah nagartattu, Allah ba zai bar ku ba. Ya ce kuma ƙasa da ma haka nan ko sama, Allah ba zai bari ba. Ƙasa da sama, Allah ya ce ba zai bari ba. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bari ba. Sai Allah ce bala wa najwahum, da kuma tattaunawa su, duk abin da kuke tattaunawa akai, duk abin da kuke tattaunawa akai, Ubangiji subhanahu wataala yana ji. Sai ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Allah ce ku saurara, duk abin da kuke aiwatarwa akwai mala'iku na musamman 'yan aikenmu da muka wakilta su dinga kula a kanku. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. To wa'annan mala'ikun aikin su kawai suna nan ne kawai rubutu. E, kullun cikin rubutu suke. Kana tashi daga barci, mala'ika zai fara rubutawa. Mi za ka fara da shi? Mi za ka yi? Za ka kwanta, to ka kwanta barci shi ke da daman mutum guda uku, rufi'atil aqlam an thalasin, mutum guda uku ne kadai ba a rubuta musu, ba a yi musu rubutu cikin littafin aikinsu. Na farin, manzala ke cewa wanda yake barci, wanda ya kwanta ya shiga barci, to duk abin da za ka yi cikin barci ba za a rubuta maka ba. Ka yi mafalkin kana ta labbaika Allahumma labbaika, a iska ne wallahi aram. Eh, ba lada, baka da lada. Eh, idan kaga kanka ka san wani ma zai mafalkin ya angwance, sai ya da sai ga shi kaɗai saman dara wallahi Allah ko fulo babu. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya rufa mana asiri. To annaimu hatta yastayqis, wanda yake barci sai ya falka. Sannan kuma almajnun, da mahaukaci wanda larura ta hauka ta same sa.
Duk abin da zai aiwatar ba a rubutawa, duk abin da ya aiwatar ba za a rubuta ba. Sai kuma na uku shine ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, sai in ya balaga. Amma muddin ka girma ka balaga, to duk abin da kake aiwata, Allah ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, mala'ikumu suna nan suna rubuta duk abin da kuke aiwatarwa. Sai Allah ya ce:
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Allah ya ce kulka ce da su kafiran Maka mushrikai, in kana lirrahmani waladun, in har da za a ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗan ɗa, domin nan in tana zawa da ma'anar lau, lau kana lirrahmani waladun, da ubangi subhanahu wa ta'ala ya zaɓar makansa tsarin ɗan ɗa, to fa ana awwalul abidina, ni ne farko cikin bayin Allah masu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'anar wannan ayar, da ubangi subhanahu wa ta'ala ya tsara wa kansa girki ɗan ɗa, to ina mai tabbatar muku kuma cewa mala'iku ɗiyan Allah ne mata, to da tintini ni na yi imani na tabbatar da sifar da Allah ya siffantar da kansa da ita, domin dangana Allah da sifar da shi Allah ya siffanta kansa da ta ibada ce, ibada ce na cikin ibadat qawliya. Akwai ibadat qalbiyya, akwai ibadat fi'iliya, kuma akwai ibadat qawliya. To da na tabbatar wannan a zuciya kuma a baki da na faɗa. Amma ina, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka, bai da buƙatar ɗa domin ba abin da zai yi da shi, bai da buƙatar mata don ba abin da za yi da ita. Sai Allah ya ce:
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce subhana rabbis samawati wal ardi rabbil arshi amma yasifun. Tsarki ya tabbata wa Ubangiji, tsarki ya tabbata wa Ubangijin sammai guda bakwai da kuma Ubangijin ƙasai guda bakwai. Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shike shine Ubangijin wanda ya ƙaga halittar sammai guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai a cikin kwana 6 kuma bai gaji ba. Rabbil arshi, Ubangijin al'arshi mai girma, domin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya mana bayani, wasi'a kursiyuhu samawati wal wa kana arshuhu alal ma'i. Al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala yana akan ruwa. To kaga al'arshin Allah da za a ɗauki sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai duka a jefa cikin al'arshin Allah, suna da wurin da za su zauna. Eh, suna da inda za su zauna. To al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ne. Ya arshin Allah yake ba mu sani ba, amma tabbas Allah yana da al'arshi. To kuma rabbil arshi, ubangijin al'arshi, sai ce amma ya sifun, game da abin da mushrike suke siffanta shi da shi, game da abin da kafirai suke dangana shi da shi da cewa yana da ɗanɗanɗa. Ubangiji ce subhana rabbis samawati wal ard, tsarki ya tabbata wa ubangijin sammai guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai. Rabbil arshi, ubangijin al'arshi wanda yana saman, ya huce ƙasa, ya huce saman, yana saman duk wata halitta baki ɗaya. Sai ce amma yasifun, game da abin da suke ƙirƙira ƙarya suke jinginawa da Allah na cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗanɗa. Wannan maganar da suka faɗa ta cewa Ubangiji na da ɗanɗa, Allah ya ba mu labarin cewa kaɗan ya yi saura sama ta tsage, duwatsu su narke, ƙasa ta tsatsage saboda girman abin da suke faɗa. An da'au lirrahmani walada, akan sun dangana wa Ubangiji ɗanɗa. Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibali haddan an da'au lirrahmani walada. Kai ka san abin da zai sanya sama ta tsage saboda girman abun ba ƙarami ba ne wallahi. Yana nuna girman al'amarin, ka dibe da sama take da girma, to sai kuma a ce ga wani abu wanda ya sanya sama ta kusa ta tsage saboda munin wannan abun. Ai ya kamata mutum ya yi hankali da wannan abin. To shine Allah ya ce to tsarki ya tabbata wa Ubangiji na al'arshi, kuma Ubangiji na sammai, kuma Ubangijin ƙasai, game da duk abin da ake danganta Allah da shi na ɗa da wace ce, duka Allah baya da wannan sifa ce ta kamala wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kai ne rashin aure yake naƙasu gare ka, amma ba sifa ce ta kamala wa Allah naƙasu, amma ga Allah subhanahu wa ta'ala sifatul kamal ce. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Allah ya ce fadharhum yakhudu wa yal'abu, ka bar su ya annabin Allah sallallahu ta'ala alaika wa sallam, ya annabin Allah, Allah ya ce fadharhum yakhudu, ka bar su su ci gaba da yadda suke kutsawa cikin al'amurra na rashin gaskiya. Domin da daga cikin abun da in aka tambaye 'yan wuta wai ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, sai ce wa kunna nakhudu ma al kha'idin. Duk wani abu na kutse a ciki, abun da ƙarya ne, musan ba gaskiya ba ne, mu zo mu ɗaure mata gindi a ta yi da mu. To Allah ce fadharhum, ya annabin Allah ka bar su, ƙale su, yahudu su ta kutsawa, wa yal'abu suna wasa. Kawai a zauna mutum ya taɓata lokacinsa baya kwantaroli. Kasan na daga cikin abu mafi tsada wanda baka gane girman wannan abun sai da aka ce maka mala'ikan mutuwa ya ziyarto ka. So tari mutum bai cika gane girma da mahimmancin lokaci ba in ba Allah ya taimake sa ba, to sai in mala'ikan mutuwa ya ziyarce sa sai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ce ya Allah, ina ma an ɗaga min kafa, an ɗan jinkirta min, a ɗan ƙara min kwanaki, a ɗan ƙara min wasu ‘yan awowi, fa asaddaqa, ya Allah na yi sadaka, na ciyar, na yi infaƙi, na yi duk abin da zai sa Allah ka yarda da ni, wa akun minas salihin, kuma na zamanto cikin nagartattun mutane. Sai Allah ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ba wata rayuwa da in lokacin mutuwar ta ta yi, saboda girman gidanku da matsayin babanka a karatu da duk wani abu da kake takama da shi da sai sanya Allah daga maka kafa. In ko gidanku ana jera kuɗi su taɓo sama ta ɗaya, in mutuwa ta zo maka Allah ya ce wallahi ba za a jinkirta ma ba, shi ita am abaita wallahi sai ka tafi. Kuma wallahi duk da kai ido huɗu da mala'ikan mutuwa, duk da kai ido huɗu da mala'ikan mutuwa dai, to ina mai tabbatar maka ko kai ne dangin annabin Allah Annabi Musa ko wallahi sai ka je kiyama, ba abin da zai sa a barka. Yo shugaban halitta ya tafi, yana ganin fa, yana ganin Khadija ya tafi, yana ganin ta haka ya wallahi ya haƙura. Yana ganin amminsa, yana ganin amminsa Abu Talib haka ya haƙura. Yana ganin ɗansa lokacin da aka haifa masa Ibrahim a garin Madina, da wannan Mariyal Qibtiyya ta ahi Ibrahim, da Allah ya karɓe sa, sai ga annabin Allah yana zub da hawaye, kukan ciki yake yi, amma hawaye suna fitowa idan manzon Allah sallam yana nuna yarda da kaddara da abin da Allah ya jarrabe sa na jarrabawa. Sai ce amma kuma game da abin da Allah ya jarrabe mu muna cikin damuwa game da wannan jarrabawar. To in annabin Allah zai ga ɗansa ya tafi, to kai ma da kai haɗu da shi wallahi sai ka tafi. Allah ya sa mu cika da imani. To Allah ce fadarhum, kabarsu, yahudu su ta kutsawa, e su ne nan, su ne nan, ba karatu, ba wani aikin Allah. Sai ga mutum ya share shekara da shekaru, abin yana ban mamaki, shine wannan kasuwar, shine wannan kasuwar, shine wannan fadar, shine wannan fadar, amma duka lokacinsa gaba ɗai bai da minti 10 a wuni wanda zai zo ya koyi addininsa. Kuma wallahi in sallah ta rikice masa ko sai dai ya sallame ta ya sake sabuwa. Arama ba ai sai dai ya sallame ta, ya sallame ta a sake sabuwa, saboda bai san ya zai ya gyara ta ba. Amma in ka bashi lisahi ko nawa ne zai lisa maka su. Kuma ya manta fa kafin a aihe sa ana ta neman kuɗin nan fa, akwai wanda tun da kakin a aihe ka yana ta neman kuɗi kuma har yanzu bai wuce abincin gidansa ba wallahi. Mutum nawa ne ko da kakawa ne ka kalla ba ka rasa mutanen da ka san su ka taso ƙarami suna tafiya kasuwa, bal ma wani a keke yake tafiyar kasuwan, kuma wallahi har yanzu saman keken yake tafiya. Saboda abin da Allah ya kaddara maka ka samu na arzikin, wallahi ba ka mutuwa sai ka ci shi. Ba wata rayuwa da za ta tafi wajen Allah subhanahu wa ta'ala hatta tastakmila rizqaha, sai ta cinye arzikinta.
Kuma abinda Allah ya rubuta maka za ka samu, wallahi sai ka same shi. Ma asabaka lam yakun li yukhti'uka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibuka. Abinda duk kaga ya same ka, tuni Allah ya rubuta wannan abun sai ya same ka. Abinda kuma Allah bai kaddara ka same ka ba, to duk yadda aka so ka samu wannan abun, wallahi ba za ka same shi ba. Me annabin Allah ce? Rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf. An dage alƙalami, Allah ya zartar, an riga an wuce wurin. To Allah ce hatta yulaqu, ka ba su ta kutsa suna wasanni, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har mai dokewa ta zo ta doke, mu haɗu da su a ranar da aka yi musu alkawali, ranar da Allah zai tara mutanen farko da mutanen ƙarshe, ga annabawa tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maza da mata, aljannu da mutane, duka Allah ya tara su wuri ɗaya, kuma Allah ya ƙale kowa, wallahi kowa ba wanda Allah zai ce makomi. A ran nan ne su kansu annabawan suna neman kansu. Kai, in annabin Allah zai nemi kansa, to ba wani arama da zai tsaya gaban Allah yana wai shi arama ne, wallahi ba wani arama da zai tsaya da wata hularsa gaban Allah. Dole ka janye. Annabawa ma suna ta kansu. Amma dai a ƙarshen al'amarin muna fatan Alƙur'ani, mu shiga cikin ceton manzon sallallahu da kuma ceton Alƙur'ani. To Allah ce ka bar su su ci gaba da abin da suke, hatta yulaqu yawmahumul ladhi yu'adun, har a zo a wanye a ranar da Allah ya musu alkawali, ta ce ranar tashin alkiyama da za a yi musu azaba ko a nan duniya ko tun kafin su mutu ma, Allah ya walakantar da su, Allah ya musu azaba, a nuna musu su ba kowa ba ne, kuma idan an je kiyaman Allah ya sanya su cikin azaba. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Allah ya ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun. Shi Allah shine Ubangiji a sararin sama, a sama babu wani Allah da ya wuce Ubangiji subhanahu wataala, ba wani majibi abinda ake bautawa a sama da ya wuce wanda ba Allah bane, babu shi. Ba kamar duniya bace fa da za a ce wannan hakimi ne bakin tsimitau ne, kana fita kana tahiya garkawa da nata hakimi, in kai haka koyata da nata hakimi, in kai nan da nata hakimi. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala shine Ubangiji abin bauta fis sama'i a sama, shine Ubangiji, ilahun ai al-ma'bud, shine abin bauta da gaske. Mala'iku bauta masu suke yi, domin annabin Allah ke cewa tun da Allah ya halicci sama da ƙasa akwai mala'ikun da su kawai bautar Allah suke yi, kawai bautar Allah suke yi. Su kaga mala'iku ba sa tahiya kasuwa, ba ruwansu da cefane, ba ruwansu da ƙarin aure, ba ruwansu da komi, ibada, bautar Allah tsantsa. To Allah ya ce wa huwa allazi fis sama'i ilahun, shine Ubangiji a cikin sararin samaniya, wa fil ardi kuma shine Ubangiji a ƙasa, wa fil ardi ilah kuma shine Ubangiji a sama wanda ya cancanta abota ma, ba wani Ubangiji da ya kamata abota ma sai shi. Wa huwa al hakimu, shi Allah shine gwani a cikin al'amuransa, wanda in ya tsara abu ya tsaru. Jama'a, ba haka bane? Yanzu ka dibi saman nan, duk yadda injiniya ya tsara gida, in aka zo aka ba da shekara 20 baya, sai an samu wani ya taso ya ce ginin nan akwai error a kanta. An yi lokacin da garin nan na Tawa gidaje kilgagu ne ake ganin su ne gidaje na alfarma. A yau kuma wallahi in ana zancen gidaje ba za a sanya su ba. Haka ne? Amma baka taba jin an ce wannan sama ta Allah subhanahu wa ta'ala ba, to an samu wani sabon tsari na duniya da kusa da ita, babu. Wa huwa al-hakimu, shi Allah shine gwani cikin duk abin da Allah ya halitta. Ba ga yadda Allah yi ka da kai kyakkyawa da kai, Allah ya ma idanu guda biyu, aka yi maka huduwar hanci guda biyu, aka yi maka halshe, sannan aka kawo haƙora aka jera a bayansa, sannan kuma aka zo da labba aka rihe, kuma ga gashi Allah ya maka, in ka ya fito ka je ka aske ka fito saurayi da kai, aka fai su maka yawa ka gyara da kyau. Kai, Ubangiji ya kai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai abun bauta. Duka wannan ni'ima ce. Nan gehe aka yi maka ga matan aure, nan ga 'ya'ya, nan ga ruwan sama ka sha, ga ruwa daga ƙasa, sama ta kana ta ƙasa ta fiddo nata, kuma abinci kawai kala kala, kowanne ci kake yi, kuma ba fa wanda yake taimaka masa wajen gudanar da wannan abun. Sai ce wa huwal hakimu, shi Allah shine alhakimu, mai hikima cikin duk abin da zai yi, sannan kuma al'alimu, Allah subhanahu wa ta'ala masani ne, ba abin da ke ɓoyuwa ga Allah. Ba wani abu da za a yi wanda wannan abun a ce wai Allah bai gansa ba. A'a, abu nawa za a yi a matsayinka na shugaban abun baka san an yi ba, sai an zo an baka labari. Yanzu a gidanka ne fa, matanka ne da 'ya'yanka za a ta yin ababen da baka da labari. Eh, bai faruwa a gidanka, cikin iyalinka, matanka sai su yi abin da kai baka da labari. To amma ba wani abu da za a yi a duniya wanda Allah bai san shi ba, babu shi. Duk wani abu da ake yi a duniya sananne ne, Allah ya san da wannan abun, alimun ne. To sai Allah ya ce aya ta gaba.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Allah ya ce wa tabarakan ladhi lahu mulku samawati wal ard. Albarka ta tabbata, idan aka ce tabaraka ai yawan albarka ta tabbata da girman mulki ya tabbata wa ubangi subhanahu wa ta'ala, alladhi lahu mulku samawati wal ard, wanda ke shine mamallakin sammai guda bakwai, wal ardi da kuma ƙasa. Ba wani Ubangiji wanda yake mulkin sama kuma babu wanda yake mulkin ƙasa. Wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, shi Allah shine mamallakin wa'annan ababen. Wa indahu ilmu sa'a, kuma shi Allah shine wanda ya sarrar da za a yi tashin kiyama. Ba wani mutum a duniya da zai gaya maka radda za a yi tashin kiyama, babu shi. Ubangiji subhanahu wata'ala shine kadai wanda yake mamallakin sammai guda bakwai, kuma shine mamallakin ƙasa guda bakwai. Sannan kuma wa indahu ilmu sa'a, ilimin tashin alƙiyama, radda za a tashi alƙiyaman, sanin wannan ilimin Allah ne kawai ya san sa. Akwai mafatihul ghaibi, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Ba wanda ya san wannan sai abin sai Allah. Duk karatun mai karatu, duk digirin ka a duniya, akwai abin da watan ya ɗaukaka ba za ka gano sa ba wallahi. Yanzu ba wanda ya san abin da ke cikin mace cikin wata ɗaya. Ba wani likita a duniya da zai ce maka ga abin da za a yi fa. Dole sai in Allah ya ƙare halittarsa sai a ce maka an yi ecography, mace ce ko namiji. Amma a wata ɗaya, a wata biyu ba za a iya ganowa ba. Ba wanda zai ce maka ga iya adadin ruwan da suke cikin ƙasa nan, babu wanda ya san da wannan abu. Tsari ne na Allah subhanahu wataala. Sannan kuma babu wanda ya san ranar mutuwarsa. Ni ban san tawa, arama ka san taka, ba wanda ya sani. Haka za ta zo kawai a wayi gari ina arama ya tafi, sai dai a ce Allah ya ji kansa. Haka za a wayi gari ina nake, a ce malam ya tafi, sai dai Allah ya ji kaina. Haka duk za a wayi gari wata ran duk muna ina, mun tafi wallahi. Allah ya sa mu cika da imani. Ka so ko baka taso, wallahi sai ka tafi, ba ta mu mutu da imani. Sai Allah ce to wa ilaihi turja'una, kuma kowa gun Allah zai koma. Dukkanin mu gaba ɗaya za mu koma wajen Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Allah ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a, wa'inda kafirai suke bauta ma ba Allah ba, Ubangiji ce ba sa mallakar ceto, ba za su iya ceton abin da ya bauta musu ba, illa man shahida bil haqqi. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya shaida ya tabbatar da tauhidi, wanda ya zamanto muwahhid mai kadaita Allah da bauta. Sai Allah ce wa hum ya'lamun, kuma sun san haƙiƙanin abin da suka sai suke tabbatar tauhidin, sun san shi tsantsarsa, suka aiwatar da shi a duniya. To irin wa'annan mutanen ne a gobe alkiyama za su yi ceto. Allah ya samu na cikin su. Akwai wanda za a bai wa dama su ceci wa'anda Allah ya yi ma febe zuwa jahannama, Allah ya ba su dama su tafi aljanna. Allah ya samu na cikin wanda za a bai wa dama mu yi ceto. Sai Allah ya ce wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Wa qilihi.
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Sai ya ce
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف
Allah ce wala in sa'altahum, in ka tambaye su, man khalaqa samawati wal man khalaqahum, wane ne wanda ya halice su, ai aujadahum min al-adami, ya samar da su tun babu su, la yaqulunna Allah. Amsa ɗai za su baka cewa Allah shi ne wanda ya halice su. Sai Allah ce to fa anna yufakun, in har da gaske ne sun yarda Allah shi ne mahalici, to dan me suke karkatawa game suke karkacewa game da bautar Allah, ba sa bauta wa Allah subhanahu wataala? In dai da gaske sun yarda Allah ne ya halice su, to Allah ce me yasa ba za su bauta wa Allah ba? Sai Allah ce waqilihi, to Allah shine mafi sani. Waqilihi ya rab inna haula'i qaumun la yu'minun. Allah ce shine mafi sani game da abin da manzon Allah yake kai koke a kansa, in cewa ya rab, annabin Allah yana cewa ya rab, ya Ubangiji, inna ha'ula'i qaumun la yu'minuna, wa'annan mutane ne wa'anda ba za su yi imani ba. Sai Allah ya ce wa manzon Allah fasfah anhum, ya annabin Allah ka kau da kai game da su. Annabin Allah yi haƙuri, jure, kau da kai da su, ban ya rana shanyar su kawai, wa qul salam, ka ce aminci. Sai Allah ce fa sawfa ya'lamun, bar su, lokaci ya zo da za su san cewa al'amarin na Allah ne, za a tashi alkiyama. Yi haƙuri, duniyan nan ƙarewa za a yi, an wayi gari ba kowa a je gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a mun fahimta, law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa yabqa al-ma'asi wadh-dhunubu kama hiya. Wani yake cewa kuma تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر، وكم من فتى يمسي ويصبح ضاحكا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري. الله سبحانه وتعالى ya albarkaci karatun da muka yi. Ƙarshen sura kenan ko? Shekara mai zawa in muna da sai mu tashi farkon suratul Dukhan in Allah ya yarda. Nan ya kamata mu dakata, kuma taron Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa albarka ta ko ina. Ina gano 'yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci abin da muka faɗa. Muna tawassuli da sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, muna ƙara tawassuli da wannan ibadar ta azumin da muke yi. Allah, bukatunmu na alkhairi, Allah ka san su, Allah ka biya muna. Allah, kai kake biyan bukatu ba tare da ka goranta wa mutum ba. Allah, ka san bukatunmu, Allah ka biya muna. Ya Allah, wannan ƙasar tamu muna ƙara addu'a, muna ƙara kai kuka zuwa gare ka. Allah, ka yi muna, mun sani, Allah mun gode ma, kuma Allah ka ƙara muna. Allah ka tsare muna ita gabas da yamma, kudu da arewa. Ya Allah, sama da ƙasa mu Allah ka kare mu baki ɗaya. Watan jagoran da ka jagorantar muna da su, ya Allah, muna tawassuli bayunka ne. Allah, kai ne ka san hikimar yin haka a cikin al'amarin. Allah, muna godiya da wannan abun da kai muna. Allah ka kama hannayensu zuwa ga abun da yake daidai. Allah ka kama hannayensu zuwa ga abun da yake daidai. Allah ka arzuta su da mashawarta na gari. Allah ka raba su da mashawarta mutanen banza. Allah ka sanya da mu da su gaba ɗaya manzon Allah ya alfahari da mu a yinin alkiyama. Allah ka samu wanye lafiya a wannan rayuwar. Allah ka ba su ikon sauke yaunin da ka ɗora a kansu. Jama'a, muna tare da wakili, ina jin ko sun duka, masha Allah, mai girma gwamnan jihar Tawa, sannan kuma na ga mai girma wakilin sarkin Tawa. Masha Allah, Allah, jama'a ku ce Allahu akbar. Ai ya kamata ai da sai ku tare ne malam aba malam sa su zo su abun nan kinmu. To muna godiya da halartar da aka yi muna. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya da imani da ikhlasi, Allah kuma ya sauke watan yaunin aikin da aka ɗora, Ubangiji ya shiga cikin al'amurra baki ɗaya. Ga malamai daga ko ina ina ta ganin su, masha Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya albarkaci rayuwar baki ɗaya. Anan za mu dakata, sai in bai wa Malam Umar ya zo ya gabatar mu da bakin mu masu tarin alkhairi da albarka. Gashi kuma muna daren Juma'a kenan ko? Allah ya ƙara wa taron albarka. Ga aramomi na makaranta alƙur'ani ta kowane ɓangare ina hango su, kuma ga jagororinmu na hukuma da kuma watan na gargajiya, babanmu gaba ɗaya sarki na tare da mu, kuma ga shugaban ne na matasa na addini, ga kuma jagororinmu limamai duk sun haɗu. Jama'a mu ƙara godewa Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wani lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.